Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, sannan muna ma barka da shigowa wannan channel namu mai albarka, wato Crypto Enthusiast. To a bidiyon yau insha Allah za mu yi magana ne akan yadda ake claiming ko kuma yadda ake minting na a Coin Market Cap Diamond Program, wato NFT, wanda su Coin Market Cap ɗin suka bada dama za a dinga claiming ɗinsa, wanda nan ba da daɗewa ba za su yi marketplace yadda za a zo a dinga kashe shi, wanda a yanzu haka ma in ka tara wani adadi za ka iya zuwa ka siyi wani abu akan shi application ɗin na Coin Market Cap. So amma dai kafin mu shiga cikin yanda ake claiming ɗin ko kuma yanda ake minting ɗinsa, insha Allah za mu yi magana akan karan kansa shi organization ɗin na Coin Market Cap. So shi dai Coin Market Cap za a iya cewa wani organization ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, musamman ga wanda suke harka a cryptocurrency, kai ba ma kawai wanda suke ta'ammali da cryptocurrency ba, hatta manya-manyan gwamnatoci ko kuma hukumomi ko kuma manya-manyan gidajen talabijin da manya-manyan gidajen jaridu suna amfani da Coin Market Cap gurin tattara bayanai ta yadda mutane suke ta'ammali da cryptocurrency. To shi dai Coin Market Cap an ƙirƙire shi ne a 2013, wato shekara ta 2013 kenan, wanda za a iya cewa a zuwa wannan lokaci wajen shekara 10 kenan. Wani bature ne wanda ake kira da Brandon Charles, wanda kuma za a iya cewa bai dai zaɓi ya bayyana cikakken bayanai a game da kansa ba, wanda shi ne ya ƙirƙiri wannan Coin Market Cap ɗin, wanda a shekaran 2020 a kamfanin Binance, ba wai kasuwar Binance ba, a'a, kamfanin Binance suka siyi shi wannan Coin Market Cap ɗin. Amma kuma za a iya cewa shi wannan siya da suka yi mai kamar siya ce wadda su Turawa za su kaga abu dai kana so, musamman abu wanda yake dealing da mutane, to sai ku zauna a zauna a ce to shikenan, za ku siyan mu, amma wannan su ne abubuwan da muke yi, ga irin aikace-aikacen da muke yi, amma ba za ku canja mana komai a game da abubuwan da muke ba, kai hatta ma a yanayin ma'aikatan mu ba ku da iko a kansa, amma dai kun siya mu ɗin. To wannan irin ciniki aka yi tsakanin Binance da Coin Market Cap, wanda Binance suka siyi Coin Market Cap, wanda har yanzu suna operating. Amma kuma shi kansa CZ yanzu ba shi da me za a ce, ba shi da audacity ɗin da zai zo ya ce zai canja wani ma'aikaci na Coin Market Cap. So kuma a 2021, kasancewar Coin Market Cap kusan tun wannan shekarar da aka ƙaddamar da ita, wato 2013 zuwa 2021, mutane da yawa sun dinga shiga domin su yi bincike da manya-manyan hukumomin duniya domin su bibi harkan cryptocurrency. To su kuma shine suka ga ganin ko kuma suka ga dacewan tun da dai kasancewa ba su da coin nasu, to bari su fito da wani program wanda suka yi wa laƙabi da loyalty program, wanda za su dinga ba da wani diamond, wanda shi wannan diamond ɗin kamar NFT ne, wanda later on za su zo su yi launching ɗin a marketplace yanda za ka iya zuwa kai exchanging ɗinsa. So sun ƙaddamar da shi a watan June na 2021 kenan, wajen shekara ɗaya kenan da watanni da suka wuce. To kuma a 2022 an yi wani bincike yanda aka gano cewa mutanen da suke bibiyan Coin Market Cap sun kai mutane a miliyan 340, wanda suka haɗa da wanda suke harkan crypto da kafafen yaɗa labarai da kuma su kansu hatta gwamnatin America, kamar yadda su Coin Market Cap ɗin suke faɗa a nan gurin, kamar yadda za a iya gani gashi nan a US government, kamar yadda suke gani cewa a US government use Coin Market Cap data for research and report. To wannan yana nuna cewa gaskiya Coin Market Cap wani babban entity ne wanda ake amfani da shi a research akan coin. Kuma duk coin ɗin da ka gani a Coin Market Cap za ka iya samun almost kowanne bayanai wanda ya danganci shi wannan coin market a shi wannan coin ɗin. So insha Allah yanzu za mu yi bayani ne yanda mutum zai iya zuwa ya yi claim ɗin shi wannan airdrop ɗin. So yanzu let's say a ce gashi nan, idan kai sabo ne baka taɓa yin buɗe account da su ba, so sai ka shiga nan kenan, create account. Nan za su tambaye ka ka sa email address ɗinka. In ka sa, za ka zaɓi password, amma shi password ɗin da za ka zaɓa ya kasance alphanumeric kenan. To in aka ce alphanumeric, kamar za a ce wannan shine wannan ɗina, ga email address ɗina, sai yanzu in ce to shikenan, email address ɗina shine wannan. To me farkon lambar wayata? Farkon lambar wayata shine 5 4 ko kuma haka, shine farkon lambar wayata. To sai in sa capital letter a nan, sai kuma in haɗa da small letter, sai kuma in sa irin wannan kaman abubuwan haka. So kusan haka suke so password ɗin ya kasance, ka yi shi very strong yanda wani ba zai zo ya ma hacking ɗinsa ba. So in dai ka gama gaba ɗaya ka sa kamar haka, Insha Allah sai ka zo ka shiga create account. So ni kasancewar ina da account ɗinsu, kawai in na zo nan login zan yi. In na zo nan dama ina da akwai email ɗina, zan zo in sa, zan sa email ɗina. In na sa email ɗina sai in sa password ɗina, sai su bani dama in wannan ɗin. So ga bayanai na ma na riga na sa shi nan, za su zo su yi proving, su tabbatar cewa ni mutum ne. Shine suka nuno min da wannan abun. Zan yi dragging ɗinsa ya zo nan gurin. So insha Allahu ga shi yanzu kamar yadda ake gani yana buɗewa, wanda in ya gama buɗewa ne za su bani dama zan je in yi accessing da shi wancan abun nan a Coin Market Cap Diamond ɗin. So sai in danna daidai nan gurin inda aka danna, inda aka rubuta home ɗin nan, gashi nan inda aka rubuta gida, sai in danna daidai gurin. So daga nan sama ga inda wannan diamond ɗin yake, hoton diamond gashi nan daga ɓangaren dama kenan daga sama, sai in danna shi. Gashi kamar yadda muke gani yana buɗewa. So insha Allah gashi nan yana buɗewa, yana buɗewa. To kamar yadda ake gani ina da guda 2,730. Wannan shine adadin da nake da shi. So wannan shine kamar yadda muke gani, gashi nan first day gashi nan guda 10, second day gashi nan guda 10, third day za su baka guda 10 shi ma. Amma kuma da fourth, rana ta huɗu kenan, za su ƙara ma. So kamar wannan yana nufin cewa in dai har kullum kullum za ka dinga claiming ɗinsa, so za su dinga ƙara ma kenan, daga 10 zai koma 20, zai koma 20, sai kuma zai koma 50. To wannan dai shine. Sannan kuma yanzu let's say a ce ina da wannan coin market shi wannan diamond ɗin, ina so in kashe shi ko kuma in siyi wani abu kamun ma su yi launching na marketplace ɗinsu. Zan iya zuwa in shiga nan gurin kenan, ga inda aka wannan, inda aka rubuta my reward ɗin nan. In na shiga nan na danna, zai buɗe mun, zai bani dama. Yanzu wannan NFT ne, wannan NFT shi yanzu wannan NFT ɗin zan iya siyan sa idan dai har ina da adadin diamond ɗin da ya kai wannan adadin guda 9,999, za su iya bani dama don siyi wannan NFT ɗin. Shi wannan NFT ɗin an shirya shi ne specifically saboda Halloween. Shi Halloween kamar wani event ne wanda musamman Turawa ne ma suke celebrating ɗinsa, wanda za a iya cewa saura kwana ɗaya kenan. Akwai participant da yawa suna nan. So ina da wannan zan iya siyan wannan NFT ɗin da shi diamond ɗina. Sannan shi ma wannan kamar yadda muke gani hula ce, ga ta nan ta wannan, ga ta nan an ma sayar da ita sold out, gashi nan. To tun a nan zaka ga cewa shi wannan diamond ɗin gaskiya yana da matuƙar muhimmanci. Kawai sai dai nan gaba in mutum ya yi holding ɗinsa, za su zo su yi marketplace, wato wurin da zaka je ka siyar da shi ko ka zaɓi wani coin da kake so a baka, ko kuma ka ce kana so kai holding ɗinsa yanda zai dinga ƙara daraja nan gaba. Sannan nan kuma inda aka rubuta read more, kamar yadda muke gani, shi wuri ne yanda za ka zo ka ƙara duba wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da shi wannan abun nan ɗin, shi wannan diamond ɗin. Shi in dama za ka yi mining ɗin ko kuma za ka yi minting ɗin, nan daidai inda muke gani gashi nan sun sa 14 hours 35 minutes, gashi nan wani sakwanni. Saboda ni nawa na riga na yi minting ɗinsa, shi isa suka bani dama. Gashi nan sun yi min good kenan, wato sai zuwa gobe kenan zan zo in ƙara yin minting ɗin wani. To in ina so in ƙara samun bayanai a game da shi wannan diamond ɗin, sai in danna read more ɗin nan wanda yake a ƙasa. Gashi nan na danna yana buɗe mun. So wannan su ne kaman bayanai a game da shi wannan a Coin Market Cap Diamond program ɗin. To shine nan gurin, saboda muhimmancin bayanin bari mu zo nan, suka ce how to spend Coin Market Cap Diamond. To sai suke cewa ta yanda zaka ɓatar da ko kuma yanda zaka kashe shi wannan diamond ɗin da kake claiming ko kuma kake minting ɗin sa yanzu. Shine suke cewa once you have accumulated some Coin Market Cap diamonds, you will be able to spend them in the future at our Coin Market Cap Diamond Rewards store in items like Coin Market Cap merch, NFTs and more. To a wani wannan da za su ƙaddamar a kaman kasuwa ko kuma a marketplace wanda za su yi na shi wannan diamond ɗin, za ka iya siyar da shi wannan diamond ɗin da kake minting yanzu, wanda shi kansa shi ma NFT ne a shi wannan kasuwan da za su ƙaddamar, wanda nan ba da jimawa ba za su yi ƙaddamar da ita. Za ka iya siyar da shi ka karɓi coin, za kuma ka iya holding ɗinsa yanda zai ƙara daraja nan gaba ka wannan. To shi dai wannan gaskiya diamond ɗin yana da matuƙar muhimmanci kamar yadda muke gani yanzu haka. In ka tara wani adadi za ka iya zuwa ka siyar da shi ka siyi wani abu a cikin kansa shi a application na Coin Market Cap ɗin. So insha Allah in ma dai da wasu tambayoyi da ake, insha Allah za a iya taɓa ni, zan ajiye lambar wayar da za a yi chatting da ni a WhatsApp. To ina wa kowa fatan alkhairi.
Da fatan nasara a rayuwa.